Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin kishiya, babi na 56. To ga mu ga Allah, hakan za a yi insha Allahu. Ya miƙe ya yi wa Umma sallama, Yaya Ummu ta raka shi ɗakin kaka ya dubo ta. Sannan ya kama hanya shi da Saifullahi da Tahir don shi ma zai je gidansu. Ita Maryama da 'yan matanta da Abdulhakim mai shekaru 3 a nan za su kwana 2 sannan su je su same su a can su koma Bauchin. Yana fita suka tashi gaba ɗaya suka bar yaran a nan falon. Suka koma ɗaki wajen Sauda. Yaya Ummu ce ta daka mata duka a baya ta ce, tashi fa za ki yi tun da dai ba mu aka gayyata kotu ba, a to. Ta tashi ta zauna a kan gadon ta miƙe ƙafafuwanta idonta a ƙasa tana ta zumbura baki. Umma ta ce, kin ji abin da baban Najima ya ce ko? Manya za a samu a je a ba ta haƙuri ta janye ƙara. Shi ne kawai rufin asirinmu tunda idan ma tadar ce yanda mai gidan naki yake tsula rashin mutunci ba biya zai yi ba, kuma ni ma ba ni da ko sisi. Maryama ta ce, a'a rashin mutuncin me kuma? Ta dubi Sauda tana sauraron ta a nan ta ba ta labarin abubuwan da suka faru har ta yo yaji. Da mamaki a fuskarta ta ce, a to ai ni ban ga abin da aka yi miki na ɓacin rai ba a nan. Ya kori matarsa kuma ya dawo da ita to sai me kuma? Yaya Ummu ta ce, ke ba za ki gane ba, nema fa suke yi su cuce ta ƙiri-ƙiri. Ta ɗaga hannuwanta kamar mai shirin yin ruku'u tana faɗin, nema dai take ta cuci kanta. Ta mayar da dubanta kan Sauda ta ce, ke aure fa ba wasan kwaikwayo ba ne da za ki dinga rashin hankali kuma ki zata za a dinga bin ki. Ko ba shi da mata ba zai biye miki ba, balle da matarsa kika gan shi, ki ce za ki ɗaga masa hankali. To yanzu ai ko haƙurin za a je a bata, ai dole sai an bi ta hannunsa tunda ko ta ƙi haƙura shi ne wanda ya san yadda zai yi da ita ta haƙura. Umma ta ce haka ne kam. Ta miƙe ta da wayarta a hannu tana faɗin, bari na kirawo baban naku, gara su zo a san abin yi. Tunda auren ma gara ta koma idan dai kuma ba so take a nemi saki ba. Ta fice ta bar su a nan. Yaya Maryama ta dubi Saudan ta ce, Saude, ta ɗago ta kalle ta suka haɗa ido. Kina son ya sake ki ne ko za ki koma? Ta buɗe bakinta ta dube ta da mamaki. Zan koma mana. Yanzu kika yi magana, ki koma ɗakin ki ki yi zamanki da yaranki. Duk matar da kika ga ta ci ribar aure har tana juya gida da mai gida to haƙuri ta da biyayya. Ta kwantar da kai. Kai da ba wata cutarwa ake maka ba, ai sai dai ka yi wa Allah godiya. Ki cire komai daga ranki, ki yi zaman aure saboda Allah. Ta sa bayan hannunta ta share hawaye. Tana son komawa gidanta, don haka ta ji daɗin wannan maganganu na Yaya Maryama. Sai yanzu ta gane da Yaya Maryama ta san yaji ta yo ma wataƙila da yanzu ta koma ɗakinta. Tun da Yaya Maryama ta auri baban Najima ba ta zuwa gida sosai, saboda Umma ba ta so aka yi wannan auren. Musamman da yake lokacin koyarwa yake a makaranta a babur yake kawo ta. Duk lokacin da ta zo sai Umma ko Yaya Ummu sun san abin da suka gaya mata ta yi kuka. Don haka sai ta haƙura da yawan zuwa gidan, sai da wani ƙwaƙƙwaran dalili ko kuma da sallah. Sai dai kwanan nan da rayuwarsu ta fara canzawa saboda zamansa lakcara, wanda tun yanzu har ya sayi mota. Wannan rashin zuwa gidan ya sa ba su yi wani sabo sosai da Yaya Maryam ba. Sai ta fi sabawa da Yaya Ummu wacce da ita take shawara. Haka suka kwana ita da Yaya Maryama tana ba ta shawara a kan yacce za ta zauna lafiya a gidanta. Washegari da yamma sai ga ƙannen baban su Sauda sun zo saboda kiran da Umma ta yi musu. Ba su so zuwa ba saboda yadda ba ta saka su a harkar yaranta ko ɗaya. Kuma ƙiri-ƙiri ta gaya musu ta bar musu Maryama, amma ba su isa su yi mata iko da sauran yaran ba. Haka ta saka su a gaba da magiya da lallami, dole suka kirawo Abban Khalifa suka sanar da shi gobe za su zo su same shi da safe a gida. Da yake ya riga ya san zai yi baƙi da wuri ya gama cin abincin safe. Ya zauna a falo ya kunna tashar BBC. Yana kallon labarai. Ya riga ya sanar da Momi zai yi baƙi, duk da bai sanar da ita su waye za su zo ba. Ta dai tanadi ruwa da lemu da za ta kawo musu. Wajen ƙarfe 9 saura suka iso. Malam Bala ya shigo ya sanar da ita zuwansu. Take aka shigo da su falon Momi suka zauna. Su biyu ne Baba Yahaya da Baba Sule, duka su biyun ƙannen mahaifin su Sauda ɗin ne.
Babu wanda ya girme wa Abban a cikinsu, sai dai ko su zo sa'anni da Baba Yahaya. Cikin mutuntawa suka gaisa, Momi ta shigo ta kawo musu ruwa da lemu, ita ma ta gaishe su sannan ta shige ɗakinta. Baba Yahaya ne ya fara magana bayan ya yi gyaran murya. Alhaji, mun ji shiru ne muka biyo sawu. Saude tana gida tun kafin sallah, don ka ga ni ba a ma sanar da ni tana gidan ba sai bayan sallah. Kafin Abban ya ce wani abu Baba Sule ya ce, Eh ka san Alhaji sha'anin mata sai haƙuri musamman yaro. Ya yi gyaran murya ya ce, Haka ne, ni kaina ina ba ku haƙuri saboda rashin zuwan nawa. Amma abin da ya faru shi ne, na bar ta a gida na fita kasuwa kawai na dawo na tarar ta tafi ba tare da ta sanar da ni tafiyarta ba, ko kuma takamaiman abin da aka yi mata. Sai takarda da ta rubuta ta ajiye min wai ta tafi gida. To shi ya sa na ce ba zan neme ta ba har sai ta dawo da kanta. Baba Sule ya ce, ikon Allah, ai kuwa ka ga ta yi wauta da yarinta. Ƙwarai kuwa, Abban ya ce, to kuma ni babu abin da ta yi min, don haka ko yau ta shirya za ta iya dawowa ɗakinta, ba ni da matsala da ita. Baba Yahaya ya ce, to alhamdulillahi tun da ma haka ne. Insha Allahu idan ba ta dawo yau ɗin ba zuwa gobe za ta dawo. Abba ya ce, to masha Allahu. Suka yi shiru na ɗan lokaci Baba Sule ya yi gyaran murya ya ce, sai kuma maganar sammaci da aka kai mata, ashe haka ta zo ta yi wa abokiyar zamanta wannan babban ƙazafi? Abba ya jijjiga kai cikin yanayi na nuna rashin jin daɗi ya ce, Eh, ashe ma har sun kai kotun. Matsaloli ne wallahi na wauta da yarinta, ta faɗi zance kuma yanzu yana yawo a unguwa ana nuna ta. Ko da yake ba wannan ne karo na farko da ta yi mata ƙazafin ba, shi ya sa ita ma ta ce ba za ta yarda ba. To idan na saka baki zai zama kamar na goyi bayan Saudan, don wancan karon da ta yi mata ƙazafin kisan kai ni na hana ta magana. Cikin mamaki Baba Yahaya ya ce, kisan kai kuma? Eh kisan kai mana, cewa ta ita ce ta yi mata asiri ta kashe mata yaro a ciki ta haife shi babu rai. Haka aka dinga yaɗa zancen a unguwar nan wai ta kashe yaro tun yana ciki. Baba Sule ya ce, ikon Allah. Wai mai yake damun Saude ne? Ta san kuwa girman ƙazafin kisa da zina? Baba Yahaya ya ce, rashin hankali da rashin sanin dokokin Allah. Ya dubi Abba ya ce, to don Allah Alhaji a yi haƙuri, ina ba ka haƙuri saboda kai ɗin ma ta yi maka ba daidai ba. Kuma ka duba al'amarin nan saboda Allah ba saboda mu ba kawai. Ita babar su Muhammadin haƙuri. Don Allah su yi haƙuri da zuwa kotun nan, in ya so ita Saudan da kanta za ta zo ta ba ta haƙuri. Don Allah a yi haƙuri, kuma ni da kaina na yi maka alƙawarin ba za ta sake rashin hankali irin wannan ba. To babu laifi, Baba Sule ya ce. Ai ka yi mata magana ma don Allah mu ba ta haƙuri da kanmu kafin Saudan ta zo. Ai an yi mata ba daidai ba, don haka dole a ba ta haƙuri. Bai so suka ce ya kirawo Momi ba, don ba ya so ta ga kamar shi yake so ya hana ta ta ƙwaci haƙƙinta. Ga shi sun riga sun ganta, tunda ita ce ta kawo musu ruwa. Haka ya tashi ya buɗe ƙofar ɗakin ya shiga. A kwance take ta rufe ƙafarta da zanin gadon har barci ya fara ɗaukar ta. Bacci kike yi ne? Ta jiyo tana mutsike ido. Kwanciya ta kenan har barci ya ɗauke ni. Ya ƙarasa ya zauna a gefen gadon yayin da ita kuma ta tashi zaune. Iyayen Saude ne suka zo. Ta yi murmushi, sun kyauta ai gara ku san abin yi. Ta tafi gida kai kuma ka bar ta babu wani bayani. To ai na gaya miki ba ni na ce ta tafi ba, yanzu ma kuma haka na gaya musu. Duk lokacin da ta shirya ta dawo da kanta, ni babu inda za ni. Ki zo suna son magana da ke. Ya katse ta kafin ta ƙarasa. Ta kalle shi da alamar tambaya a fuskarta, ya kau da kansa yana faɗin, suna jiran ki, ki taso mu je. Ya miƙe tsaye ya nufi ƙofa, ita kuma ta sauko daga kan gadon ta ɗauki hijab a kan dadduma. Ta saka ta biyo bayan shi. Bayan ta zauna ta sake gaishe su, bayan sun amsa Baba Yahaya ya yi gyaran murya ya ce, zuwa muka yi daman mu roƙi arziki a wajenki Babar Muhammadu. Wallahi duk mun ji rashin hankali da tozarci irin wanda Saude take yi miki. Amma don Allah ki yi haƙuri, za ta zo da kanta insha Allahu ta ba ki haƙuri. Ni da kaina kuma na yi miki alƙawarin haka ba za ta sake faruwa ba. Don Allah ki yi haƙuri ki janye ƙarar a samu a yi sulhu a gida. Ta ɗago kai ta kalle shi kawai ta mayar da kanta ta sunkuyar ba tare da ta ce komai ba. Baba Sule ya ce, i don Allah ki yi haƙuri.
Insha Allah ita ma ba za ta sake yi miki irin wannan ba, don ba ƙaramin tashin hankali take ciki ba sakamakon wannan sammaci da aka kai mata. Ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Allah ya kyauta. Gobe za ta dawo ɗakinta insha Allahu, za ta zo da kanta ta ba ki haƙuri." Baba Yahaya ya dubi Abba ya ce, "Idan ma ta kama Alhaji a tasa ta a gaba duk inda ta je ta faɗa ta koma ta ce musu ƙarya take yi. Wannan shi ne zai sa ta san girman abin da ta aikata." Insha Allahu Abban ya ce. To bari mu tashi, Alhaji mu bar ka ka tafi kasuwarka. Suka miƙe tare da Abban suka yi musabaha suna sake ba wa Momi haƙuri, tare da jaddada masa lallai gobe Saude za ta dawo ɗakinta. Ya bi bayansu ya yi musu rakiya ƙofar gida. Bayan ya sallame su ya dawo ciki. Ba ta falon, don haka ya wuce ya bi ta ɗakin. A kwance ya same ta, ya zauna a gabanta ya dube ta ya ce, "Har kin koma baccin ne?" "A'a sai dai niyya." Suka yi shiru na ɗan lokaci kowa da abin da yake tunani. Ba ya son ya ba ta haƙuri don ya fahimci ba ta son ya dinga ba ta haƙuri idan an cuce ta. Sai dai da yake shi ma ɗin bayan an shigar da ƙarar lokacin zuciyarsa ta huce. Ya ga rashin dacewar kai ƙarar. Kawai dai ya rasa yadda zai yi ya ba ta haƙuri. Musamman da yake Saude ɗin ita ma ba ta nuna za ta ba da haƙurin ba. Don haka ya saka musu ido ya ce, "Kin ji me suka ce ko gobe za ta dawo." To Allah ya nuna mana, ai dama nan ne gidanta. Yaushe ne zaman kotun naku? Talata mai zuwa. Ya ɗan yi shiru. To za ki janye ɗin? A'a ba zan janye ba. Ya kalle ta da baki a buɗe don bai zaton za ta ce haka ba. Jim kaɗan ya rufe bakinsa ya ce, "Bari dai ta dawo ɗin mu gani." Ya miƙe tsaye ta ce a dawo lafiya. Ya amsa ya fito ya rufe mata ƙofar. Ta bi bayan shi da harara ta yi kwafa. Tuntuni ta fuskanci yana so ya ce ta yi haƙuri ta janye ƙarar kasawa ya yi. Kuma ba za ta janye ba, ba zai yiwu ba a dinga cutar ta yana ba ta haƙuri. Yanzu a unguwar nan tana fita ake fara nuna ta, mutane da dama da take harka da su sun yi mata zancen. Don har mamaki take yadda zancen yake yawo a gari. Wai ita ta tafi yawon bariki. Ai ko ta yafe komai ba za ta yafe wannan ba. Don haka babu gudu babu ja da baya. Ta juya ta gyara kwanciyarta don ta ci gaba da baccinta. Haka ta yi ta juyi ba tare da baccin ya dawo ba, don haka sai tashi ta yi kawai ta ɗauko littafi ta fara karatu. Tun da su Baba Yahaya suka dawo suka ce za ta koma gobe take ta shiri. Ta sa aka wanke musu kayansu tsaf ta bi dare ta goge su. Suna ta ƙusƙus da Yaya Maryam. Tana sake jaddada mata yadda za ta bi ta gyara zaman aurenta. A daren Yaya Maryam ta sa aka kirawo yarinyar maƙotansu wacce take gyaran jiki ta tambaye ta idan za ta iya shigowa 7 na safe ta yi wa Saude gyaran jiki. Shaf-shaf ta ce za ta iya. Daga baya kuma ta sa aka jiƙa kanumfari ta dubi Saude suna zaune su biyu a ɗaki ta ce, "Don ma ba ni da kuɗi ne da har ƙunshi za ta yi miki amma babu komai. Ga kankana can an siyo da madara tunda babu lokacin da za mu nemi kayan gyara. Don haka da safe sai a haɗa da kanumfari ki sha ki tafi da sauran ki saka a firij." Ta dube ta ta ce, "Na gode ya Maryam. Ki yi haƙuri ki kwantar da kai ki zauna da mutanen gidan lafiya, wallahi za ki ji daɗi sosai." Ta yi ƙasa-ƙasa da murya ta ɗan matso kamar mai raɗa ta ce, "Kuma dole ki daina biye wa Yaya Ummu da Umman ma. Ba wai za su cutar da ke ba ne da niyya, amma kin san kowa da tunaninsa. Idan dai ba wata cutarwa ake miki a gidanki ba to duk wata matsala ma ba sai kin kawo musu ita ba. Ki yi addu'a ki yi sadaka ki fuskanci matsalarki idan ba haka ba wataran za su kashe miki aure." Ta jijjiga kai alamar to. Yauwa don Allah ki kula, ki dinga yawan addu'a da azkar, babu abin da Allah ba zai yi miki ba. Kin ga idan ya ga ma kin kwantar da hankalinki da kin gama karatun sai ya bar ki ki fara aiki. Ta yi murmushi tana jijjiga kai, haka ne. Kafin ƙarfe 9 an gama yi wa Saude gyaran jiki ta yi wanka ta shirya ta shirya yaran. Farin ciki take ji ko kuma tsoron abin da za ta je ta tarar ba ta sani ba. Amma ko abincin safe ma kasa ci ta yi. Ƙarfe 9 saura Baba Sule ya zo da mota aka zuba kayanta. Suka fito ita da Yaya Maryam wacce ita kaɗai Baba Sule ya yarda ta raka ta don ya ce ba rashin hankali za a je a yi ba. Ta sami Umma da Kaka suna zaune a tsakar gida suna shan koko da ƙosai, ta tsugunna gabansu ta ce, "Umma mun tafi." Kafin Umman ta amsa Kaka ta ce, "To Saude, kina ji dai uwarki ta hana ni raka ki.
Na ce mata ƙafar da sauƙi amma dai ta kafe. Idan na samu mai kawo ni na zo na duba ku da yaran, ki gaida mijin naki kin ji? To kaka. Umma ta ce, ai ba haka na yi ba kaka. Za mu je daga baya ni da ke. Yaya Maryam ta dubi Yaya Ummu ta ce, ke ma da kin shirya mun je wallahi ai komai ya wuce yanzu. Ta taɓa baki ta ce, in raba ni da zuwa inda ba a gayyata ta. Ku dai ku je Allah ya ba da zaman lafiya. To masu saurare, bari mu dakata a nan.